Bismillahir Rahmanir Rahim. Manubiya, kashi na 7. Gareji nasa ba wani kuɗi yake kawo masa ba, tunda babu ciniki sakamakon kayan aikin da suka yi masa karanci kuma babu kuɗin saye. Sai filin shi wanda masu rini suke biyan sa 30,000 duk shekara. Da su ya dogara yake ciyar da iyalin nasa, to gashi yanzu ya rasa a lokaci guda. Bai san ya zai yi ba, bai san ya za su ci abinci ba, amma kamar yadda yaran nasa suka faɗa yanzu, Allah zai san yadda zai yi da su. Yadda da kaddara da kuma kalamansa masu daɗi da kwantar da hankali su ne suka ɗan kwantarwa da mahaifin nasa hankali. Jidda ce ta zuba masa abinci suka tilasta masa ya ci, har sai da suka ga ya ɗan ci da dama tukuna suka ƙyale shi. Hamdala da tasbihi Baba Musa yake ta jerowa a can ƙasan zuciyarsa. Dan shi kan Ubangiji ya gama azurta shi da 'ya'yan da kowane uba zai yi alfahari da su. Hankali da nutsuwa da tsantsan sanin abin da ya dace duk sun haɗa. Gashi dai ko yanzu ƙiri-ƙiri sun dage suna ta ƙoƙarin ganin sun kwanta masa da hankali, sun kuma nuna masa ba komai, amma ƙarara yake iya hango tsantsar tashin hankalin da suke ta ƙoƙarin ganin sun danne. Kausar na fitowa daga banɗaki suka sauka ƙasa tare ita da Yasira. A dining table suka hango gaba ɗaya ahalin gidan a zaune. Inda Dadi yake zaune suka nufa domin su gaida shi sannan su yi masa sannu da zuwa. Suna isa suka durƙusa cikin girmama suka gaida shi a tare, tare da masa sannu da zuwa. Da kulawa ya kalli Yasira ya dafa kanta ya amsa, kafin ya kalli Kausar kamar zai amsa, sai kuma ya ɗauke kai ya ɗauki ruwa yana shirin sha. Ya ji ta sake cewa barka da dawowa Dadi. Ba tare da ya kalle ta bai ce yauwa, daga nan ya fara shan ruwan da ya kai bakinsa. Ba iya Kausar ɗin ba, hatta Yasira da kyar ta iya miƙewa daga wajen. Suka wuce suka nemi waje suka zauna. Babban dining table ne sosai, mai ɗauke da kujera wajen 15. Dadi ne zaune a set ɗin tsakiya a farko, wanda yake fuskantar ƙarshe inda Momi take zaune. Yashi Job da Yasir sun saka Dadi a tsakiya a ta gefe da gefensa. A kusa da Momi kuma Yasmin da Ya'isha ne. Yasmin ita ke bin Yasir da Yasira, shekarunta 25 a duniya. Likita ce. Sai Ya'isha mai shekaru 24 a duniya, wadda ta fara masters kwanan na a Dangote Business School. A kusa da su kuma Yusra da Yadira ne. Yusra shekarunta 20 a duniya, ita take bin Ya'isha, tana karatu a BUK tana level 3. Sai Auta Yadira, wadda take ita ma a BUK level 1, shekarunta 17 a duniya. Cikin nutsuwa Dadi ya yi serving ɗin kanshi, daga nan kowa ya shiga zuba abin da ransa yake so. Ganin har tsawon wani ɗan lokaci Dadi bai kai loma ɗaya a bakinsa ba, ya sa su ma duk suka tsaya. Dining ɗin ya ɗauki shiru gaba ɗaya. Kafin can Momi ta ce, na leƙa ta ɗazu, tun kafin ka sako, amma sai ta ce min a ƙoshe take. Shiru ya bai tanka ba, ganin haka ya sa ta miƙe ta nufi ƙofar wani ɗaki wanda ke nan cikin falon, tana ta faman gunguni. Ba ta yi minti 4 da shiga ba suka fito tare da ita, wata farar budurwa wadda akalla za ta kai kimanin shekaru 29 a duniya. Ba ta da jiki sai dai doguwa ce sosai. Kallo ɗaya za ka yi mata a gano tsantsar kamanninta da Dadi, wanda tun fitowarsa ya kafe ‘yar tashi da idanu yana mamakin tsantsar ramar da ta yi. A kusa da Yashi Momi ta zauna da ita, daga nan ta koma mazauninta ita ma ta zauna. A hankali suka shiga miƙa mata kulolin abincin zuwa gabanta. Ba ta zuba ba sai da ta fara sunkuya da kanta ta gaida Dadi, tare da yi masa sannu da zuwa, don ita ma bata san ya dawo ba. Da kulawa ya amsa ta, tukunna ta shiga zuba abin da ranta yake so. Tana gama Dadi ya bismillah ya fara. Su ma suka yi bismillah, daga nan aka gabatar da dina cikin natsuwa. Sai da kowa ya kammala, tukunna Dadi ya juya ya kalli Yohanasu. Lafiyarki kuwa? Duk na ga kin sake ramewa. Ta yi murmushi a hankali kafin ta ce lafiya ta kalau Dadi, alhamdulillah. Ya jima yana nazartar ta, sannan daga baya ya ɗauke kai mai da hankalinsa kan Momi ya fara magana. Akwai abokina Sanato Bashir. Ba wai ya kai ni shekaru ba ne, kawai dai tamu ta zo ɗaya ne shi sa muka zama abokai. Matarsa ɗaya, ya yi min magana yana son ya ƙara aure. Shi ne na bashi izinin ya zo ya ga Yohanasu. In sun daidaita alhamdulillah. Na san shi tun ba yau ba, shi ma haka ya sani sosai. So ba na jin za mu samu matsala wannan karan, insha Allah. Na bar komai a hannunki. Ku shirya tararsa da kyau, ranar Juma'an nan zai zo. A hankali Momi ta ce insha Allah Dadi. Sannan da yadda Allah ba za a samu matsala ba. Ta yi magana tana yi wa Yohanasu addu'ar dacewa a wannan karan. Ko ba komai hankalin kowa zai kwanta.
A hankali ya hana da gaba ɗaya hankalinta ya tashi lokaci guda ta ce, "Daddy, don Allah." Cikin rashin son ya saurare ta ce, "Sai magana ta biyu." A take da suka tattara hankulansu suka maida kan shi. Ganin yadda lokaci guda ya sake tamke fuska ya sa ya hana su duk sai ta sha jinin jikinta. "Yash Job ya sanar da ni irin taɓargazar da yaran nan suke shukawa." Daddy ya magana yana nuna Yasir da Kausar. Kafin cikin ɓacin rai ya kalli Momi ya ce, "I'm really disappointed in you. Da ke da su ban san wa fi wani ba. Anyways, na riga na gama yanke shawarar ɗaura masa aure gobe da safe insha Allah. Don ban shirya ɗaukar shege a karo na biyu a cikin gidana ba." Dan kafin ya kai ƙarshen magana Kausar ta fashe da wani irin kuka. Cikin shashshekar kuka ta ce, "Allah kuwa ba za a aure." Aiko Daddy ya miƙe da shirin isa inda take. Ganin haka ya sa ta kwasa a guje ta yi sama. Ya so ya bi ta, ya ci ƙaniyarta. Dan dama yana mugun kula da ita. Baya jin haushin Yasir kamar yadda yake jin haushinta. Sannan a garinsa ita ta ɓata Yasir tun farko, shi kuma bai farga da wuri ba. Shikenan garin tausayi, gashi yarinya tana nema ta tarwatsa masa tarbiyyar yaro, kuma a ce ta riga ta tarwatsa ɗin. Muryar Momi ce ta katse shi, jin tana cewa, "Daddy, you need to reconsider. Ka sake tunani. Wani abin da kake shirin yi ba daidai ba ne, kuma lokacin da ka ɗauka a gaskiya ya yi kaɗan, don Allah ka sake tunani." Cikin tsananin ɓacin rai ya ce, "Bar ganin a gaban 'ya'yanki ne, wallahi yanzu nan zan kifar da ke. Kin bar yara suna shashanci, sannan yanzu ana ƙoƙarin a gyara, amma kina ƙoƙarin kawo tangarɗa a kai. Kar fa ki bari raina ya ɓaci da ke, wallahi ba za ki ji daɗi na ba." Yana gama faɗa hakan ya juya fu ya wuce sama, shi ma ya nufi ɓangarensa. A zuciyar Momi ita ma ta miƙe ta ƙarasa inda Yashjab yake. Tsabar fushi bata san lokacin da ta rufe shi da faɗa ba. Baki da kumfa ta shiga cewa, "Me yasa kake da muguwar zuciya ne? Yanzu kukan da take yi daɗi yake maka kenan? Ka fi ni sanin ciwon kaina ne? Ko kuwa ka fi ni sanin abin da ya fi dacewa a yi? Tunda har ka ga na yi shiru, ai ka san akwai dalili ko?" A hankali ya ɗago limsassun idanunsa ya zuba mata ba tare da ya ce uffan ba. Ganin yanayin kallon da yake mata ne sa ta yin shiru. A take ta kau da kanta daga gare shi, ta haɗiye ragowar maganganunta. Ya jima yana kallonta kafin ya ɗauki idanunsa daga gare ta, ya fesar da iska ya miƙe tsaye. Daga nan ya fara ƙoƙarin barin wajen. Cikin tsananin sanyin jiki ta ce, "Yash." Juyowa kawai ya tsaya yana kallonta. Gaba ɗaya kuma sai ta diririce ta gagara cewa komai, ta hau kame kame. Dama a gani na bai kamata ka gaya wa Daddy. A hankali ya ce, "Momi." Sannan ya ɗan girgiza mata kai yana mai limshe idanunsa ya buɗe. Daga haka ya juya ga Yohanasu ya ce, "Allah ya tabbatar da alkhairi." Yana gama faɗa haka ya sa kai ya fice daga falon. Ko sai da safen sai ya dira bai tsaya amsa ba. Sai Momi ta ji kamar ta ɗora hannu a kai ta yi ta kurma ihu. Tabbas idan akwai yaron da bai san darajar mahaifiyarsa ba, to Yash Job ne. Kalli fa, ba ma shi da lokacin ya mata magana, ballantana a je ga sauraron ta ko ba ta haƙuri. Tana tsananin ƙaunar Yasir, amma ya zama dole ya haƙura da Kausar Yash Job ya aura. Dan bata hango shaƙo da take kwaɗayin samu daga gare shi ba, muddin ya aure ya tare a can da wata ba Kausar ɗinta ba. Musamman ma idan ya samu wanda yake so, shikenan ta zama 'yar kallo a gefe. Tana wannan tunani ne ta cire tsoro ta nufi sashen Daddy. Da niyyar tana gama da shi kuma za ta leƙa ɗakin Baba Lare, saboda tabbas a yau take so a yi ta ta ƙare. Ɗaya bayan ɗaya aka dinga watsewa daga dining ɗin, ya rage saura Yasir shi kaɗai. Ya yi mamaki kuma ya ji zafin yadda ƙiri-ƙiri ya hango rashin amincewa auren nasa a ƙwayar idanun Momi. Shi yasa tun lokacin da ya faɗa duniyar tunani ya gagara cewa komai har zuwa yanzu da kowa ya watse ya bar shi a wajen. A hankali ya miƙe ya nufi sama sashen Kausar, amma ko da ya je sai ya tarar da ƙofar ta a rufe ruf. Babu irin bugu da kiran waya da bai yi ba, amma sam ta ƙi yarda ta buɗe, ta ma ƙi kula shi. Haka nan ya gaji ya kama hanya ya sauka ya fita daga sashen gaba ɗaya, ya nufi nasu wanda yake jikin mansion ɗin, amma ƙofarsa ta baya take da wani makeken compound a wajen, wanda ya mafi na gaban gidan. Dan tsaf za a iya gina irin mansion ɗin guda ɗaya a wajen, dan har da gate ɗinsu daban a wajen. Amma saboda yawan yawon dare da Yasir ya tsira ya sa aka rufe gate ɗin, Daddy ya hana fita ta nan gaba ɗaya. Falo ne babba sosai, sai kitchen, dining area da ɗakuna biyu a ƙasa. A sama kuma ɗakuna biyu ne, kowanne da falo, sai separate ɗaki guda ɗaya. Side ɗin nasu ta ɓangaren mansion ɗin mai hawa ɗaya ne, saɓanin na su Daddy wanda ya haɗa hawa biyu. A nan main falo ya tarar da Yash yana zaune yana sipping ɗin tea yana waya a hankali. Momi ta gaya masa yana neman sa, sannan so yake ya tambaye shi abu.
Da haka ya nemi waje ya zauna a ɗaya daga cikin kujerun da ke falon. Sai da ya zauna tukunna ya fahimci ashe da abokinsa Najib yake wayar. Wani ɗan guntun murmushi Yasir ya a ransa ya ce, "Haba, dama ni dai na san ba da mace yake wayan nan ba. Mutum sai ka ce wali?" Ya fi awa ɗaya yana wayar kafin finally ya aje wayar ya ɗago yana kallon Yasir. Ya ce, "Ka je kawai. Magana da za mu yi ma an gama ta tun ɗazu a wajen Dina. An rufe komai ai." Murmushi Yasir ya ɗan sunkuya da kanshi ƙasa ya ce, "Eh," sai kuma ya ƙi tafiya. Da haka ya ɗin ya ce masa, "Lafiya?" Sai da ya ɗan sosa kansa tukuna ya ce, "Dama ina ɗan son," dan kafin ya ƙarasa ya ce, "Kuɗi ko?" Ya yi murmushi kafin ya ce, "Yes, a lot, masu yawa." A hankali ya shi miƙe tsaye. Sannan ya ce, "Yadda Daddy ya zuciya da kuɗin nan Yasir, idan kai Dina ko wani shirme a auren nan, ka san ranka ne zai mummunan ɓaci. Da yafo ba za ka samu kuɗi daga gare ni ba gaskiya." Yana gama faɗin hakan ya wuce sama. Yasir ya ji kamar ya bi shi a baya ya make shi. A ransa ya ce, "Munafiki, ai kai ne ka janyo Daddyn yake fushi da mu. Duk da dai munafurcin naka na yau ya yi min rana, tun daga shi gobe za a aura min farin ciki na." Matsitsaka idanunsa ya yi ya fesar da iska kafin ya miƙe shi ma ya wuce sama yana tunanin yadda za a yi samu kuɗi. Don ba zai yi a ce bikinsa shi da Kausar, amma wai babu Dina babu wani shagali ba. A bakin gado Momi ta samu Daddy a tsaye yana shirin shiga wanka. Ya ji shigowarta, don haka ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Don't try anything stupid. Kar ki gwada yin wani shirme a lamarin nan, Khadija. Daga nan har gobe. Ban san wasan da kike son buga ba wannan karan, amma ina shawartar ki da kada ma ki fara shirin yin komai. Idan kuma ba haka ba, zan baki mamaki." Ba tare da fargaba ko tantama ba ta ce, "Ba wani shiri, ba wani sabon abu da zan yi, dan na riga na gama shiri na. Kawai na ga ya kamata in sanar maka da abin da ya kamata ka yi ne, domin ya fi daidai da shirin nawa. Don haka ka saurara ka ji. Ina son ka janye magana auren Yasir da Kausar, don ba mai yiwuwa ba ne." Sai yanzu Daddy wanda ya gama ɗaura igiyar bathrobe da ke jikinsa ya juyo gare ta, ya ɗan taka inda take tsaya. Tukunna ya ce, "Dole a gobe Kausar za ta fita min daga gida, Khadija. It's either ta wuce gidan Yasir ko kuma ta san inda za ta je. Na yi iyaka yi na." Wani irin murmushin takaici Momi ta yi kafin ta ce, "Ai dama na sani. Na san ka gaji da riƙe ta ne, shi yasa za ka mata auren dole." Cikin fushi Daddy ya ce, "A kul ɗinki Khadija. Idan ke da ƙiƙiya ce baki san ciwon kanki ba, baki san kishin ɗanki da kika haifa ba. To ni na sani. Ki gode wa Allah ma da na yadda Yasir zai auri Kausar ɗin. Allah na tuba, maraice ai ba hauka ba ne. Yarinyar nan fa haihuwa ta yi, sannan ba ta da uba. Amma duk da haka na amince na yadda zan aura Yasir ita. Shi ne kike da bakin da zaki ce za a yi mata auren dole?" Daddy bai tsaya jin amsa ta bai dora da cewa, "Bari ki ji. Ba dan na san Yasir yana da ikon ƙara aure ba, to da ba zan bar shi ma ya auri shegiya ya rayu da ita ba wallahi." Kamar an kunna famfo haka fuskar Momi ta jiƙe sharkaf da hawaye. Cikin kuka ta ce, "Na gode Imam, na gode sosai. Alƙawarin kenan ko? Allah ya ji kan Abba da Daddy. A gaban su ka amince za ka riƙe Kausar, riƙo na amana. Amma yau da kanka da bakinka kake cewa ta fitar maka daga gida. Da kanka kake kiranta da sunan shegiya. Dan Adam butulu, wallahi sai Allah ya mana hisabi." Cikin tsananin ɓaci da ce, "Dole in ce Kausar ta fitar min daga gida, Khadija. ‘Ya'yana takwas a duniya, amma babu wanda a kullum yake ɗaga min hankali yake janyo min abin kunya. Babu wanda yake janyo min magana sai ‘yan riƙo. Ko su maza ba su yi fitina irin ta Kausar ba. Kalli yanzu yadda ta lalata Yasir. Shikenan ni kullum gidana a cikin kes saboda ita. Ki duba fa ki gani. Yau tafiya ne na dawo, amma ko isasshen sanin da zuwa da huta ban samu ba. Na fara cin karo da kes ɗin 'yan riƙo." Cikin ɗaga hannu alamun ya dakata, Momi ta ce, "Dakata daga nan Daddy. Maganganunka akan Kausar sun ishe ni. Sannan idan ba za ka kira ta da Kausar ba to ka yi shiru. Dan shegiya ko 'yan riƙo ba sunanta ba ne. Gorinka da cin fuskarka ya yi yawa. Ya isa haka. Kuma ta ina Kausar ta lalata Yasir? Fyaɗe ta yi masa? Da aka ce maka sun tafi Auckland ɗin tare, shi munafikin naka kamara ya makala musu ya ga wani irin abu suka yi a can? Baya ga haka ba su kaɗai suka yi tafiyar ba, har da abokansa suka tafi. Kawai dai ka tsani Kausar. Na riga na san tun ba yau ba, ka tsane ta. Shi yasa kullum burinka ka kuntata mata. Ta yama za ka ce wai Kausar ta lalata maka ɗa? Haba Daddy. Ka dinga adalci mana. Ko kara babu?" Cikin takaici Daddy ya ce, "Karar da na tun farko ita ta cutar da ni. Gashi ina ji ina gani Yasir zai auri matar da sai dai addu'a kawai, kuma a matsayin uwar gida. Idan jikokina suka tashi a kasa nuna musu dangin uban mahaifiyarsu."
Cikin jinjina kai Momi ta ce, "Shikenan, tunda kai ba mahaifinta ba ne. Ka faɗa, ka nuna kuma ka furta. To ni ma daga yau ina so ka tsame hannunka a duk lamarin rayuwar yarinyata. Aure kuma da Yasir, tunda har kana ganin kamar za a cuce shi ne, to wallahi ba za a ɗaura ba. Idan kuma ka ɗaura, to za ka sha mamaki na. Tunda baka son haɗin tafi nono fari, mu ma ba ma so. Kuma insha Allahu daga yau ni zan dinga kula da 'yata. Babu ruwanka da duk wani abu da ya shafe ta. Zan nemo cook, in siyo kayan abinci, a dinga mata girkinta daban. Ƙarshen wata kuma za mu dinga biyan ka kuɗin haya na ruwa da na wuta. Iyakar abin da nake nema daga gare ka shine ka daina takura mata, kuma ka daina yunƙurin yi mata dole. Tsakaninka da ita kawai gaisuwa, tunda a iya sani na babu inda Kausar za ta je muddin ina cikin gidan nan. Don haka sai ka jira har sai ranar da Allah ya kama mata wanda take so ta aura, sai ta bar maka gida." Tana gama faɗin hakan ta juya za ta fita, sai kuma ta juyo ta da inda yake tsaye ran shi a matuƙar ɓace. Ta ce, "Allah ya sa dai ba ‘'yar uwata ce kaɗai ta fara haifar shege ba. Kafin ta yi, kafin Kausar ta yi, sai da aka yi. Ko in je in kawo maka Yohanasu. Na san wataƙila idan ka kalli fuskarta, za ka iya tuno wadda nake nufi da kuma abubuwa da dama. Saboda kalamanka da ƙiyayyarka ga shege sun sa na fara tunanin ko dai ka manta baya ne. A yadda ka tsani Kausar kake kyamata, ina da tabbacin tafi dubu. Saboda na tabbatar in dai Kausar ta auri wanda take so kuma yake son ta, to ba za ta taɓa cutarsa ba, ba kuma za a kama ta da waninsa ba. Saboda ‘yata tana da riƙon amana, kuma na san ta san darajar soyayya." Cikin tsananin fushi Daɗi ya yunƙura da dukkanin ƙarfinsa ya ɗauke ta da wani gigitaccen mari. Ta ɗago da niyyar ci gaba da tsiwa, amma sai yanayinsa da idanunsa suka sa ta haɗiye maganganunta. Domin a yadda ta ga yana kallonta da jajayen idanunsa, tsab zai iya illata ta. Da kyar iya cewa, "Fita! Kar in sake ganin fuskarki idan ba ni na neme ki ba." Babu musu, ta juya ta fice daga ɗakin don ta tsorata da yanayinsa. Tana fita kuma sai ta ji wani irin sanyi ya lulluɓe ta. A haka ta fita daga ɓangaren nasa, ta sako tana jin zuciyarta fes. Tabbas ta san dama idan ba da gaske ta yi ba, to ba lallai ta iya hana auren nan ba. Amma a yadda ta tsokalo Daɗi ta tana masa da baya, to ba lallai ne iya shan ruwa ba ma daga ranar hajibi, balantana har a zo ga maganar ɗaurin aure. Yayin da a can ƙasar zuciyarta kuma sai ta ji kishi yana taso mata, sakamakon ƙunci, damuwa da tsananin kishin da ta gani a idanun Daɗi, kamar jiya abin ya faru.
To, kun ga allura za ta tono garma. Da, kwai cakwakiya kenan. To ku biyo ni mu nutsa a cikin labarin domin jin ya za ta kaya. Mun gode muku.